Wata mata ne ta same ni a clinic tana complain cewa ita fatanta ya bushe, yana sassagewa, ba ta jin daɗin haka. Wai ta yi amfani da oil daban-daban, vitamin C, vitamin A, vitamin E da supplement da yawa ta yi amfani da shi, amma bata gan canji ba. So ta zo tana neman taimako. Sai na tambaye ta, ya shuganki yake? Ta ce gaskiya shuganta baya da kyau, shuganta kullum 10, 11, 12. Na ce to ai in shuganki baya da kyau, ba yadda ita fatanki za ta yi kyau, don ita ciwon shuga tana iya damun fatan mai ciwon shuga. Ta yaya take damun fatan mai ciwon shuga? Na ɗaya shine rage yawan jini da yake zuwa fata, kuma tana iya affecting sweat gland da sebaceous gland. Wayannan uku su suke tabbatar cewa fatan mutum ya yi kyau, yana nan moist kuma bushe ba. So ita ciwon shuga tana damun wayannan abubuwan. To mene mafita har in ciwon shuga ya sa ita fatan ta bushe, tana kaikayi, ta sassage, musamman ma fatan kafa? Abin da za ka yi shine ka gyara shuganka ta wurin magani, motsa jiki da kiyaye abinci. Muna so fasting ɗinka ya zama tsakanin 4 zuwa 6, in ya gama yawa 7, ko random ɗinka tsakanin 4 zuwa 9, sai kuma glycated hemoglobin ɗinka ya zama less than 7%. In kana so ma yayi kyau sosai, ya zama less than 6.5%. In ka gyara haka, zai taimaka ma fatanka ta samu dama ta warke. Banda haka kuma za ka iya using natural moisturizers kamar man kwakwa, man kwakwa wanda ba soya ba, wato cold press kenan. In ka shafa shi ma yana taimaka ma fata. In kai wa'annan shine za ka iya tunanin supplement da zai taimaka. Amma in ka je kana kashe kuɗinka akan supplement bayan shuganka baya da kyau, gaskiya ba za ka gan ko wani canji ba, za ka na ɓata kuɗi ne kawai a banza. Don haka in kana so kai mai ciwon shuga fatanka ya zama yana da kyau, ka ci abinci mai kyau, ka tabbatar ka gyara shuganka, ka yi using ɗin natural oil. Daga haka za ka iya neman ko da wani taimako ne akan wa'annan.